A da ɗumi-ɗumi ne muke kawo muku aljanun Innar Gobir sun ba wa gwamnatin Tchiani gudunmuwar kusan naira 500,000 don ceton Nijar. Wato sarkin borin masarautar Gobir, wato Maraɗi, Alhaji Ɗanlami ya bayyana cewa aljanu da ke ƙarƙashin Innar Gobir sun ba wa gwamnatin shugaba Abdurrahman Tchiani wato jaka 200 domin a saka a cikin asusun ceton ƙasa, kamar yadda DW ta rawaito. Wannan labari ne yanzu yake zuwa, muka ga ya kamata mu taɓo muku shi, in ma labarin ƙarya ne, in ma labarin waye dai daga gidan jarida babba ne wanda suka rawaito shi. Wannan gidan jarida wanda aka samu ƙorafi akan 'yan Nijar akan fa cewa duk labarin da suke bayarwa labarin ƙarya ne. To dai labari dai labari ne, shi sa muka ga ya kamata mu kawo muku shi kusan wace irin waina ake toyawa a cikin gari da kuma wajen gari, musamman ma Nijar ɗin, Nigeria da kuma ƙasashen Afirka na Sahel. Duk muna shiga mana lalubo muku labaran da za su ba ku nishaɗi da kuma wanda za ku wa'azanta a kansu. Shine labarin da muke kawo muku da irin yadda shugabanni suke yi wa ƙasarsu da kuma irin dai abubuwan dai duk dai da suke faruwa. Muna shi yasa muke cewa like ɗinku shi zai sa ku dinga samun shirye-shiryen mu akai-akai. Wannan labari ne da ɗuminsa yanzu yanzun nan ya fito akan cewa a wato aljanun dai sun ba da kuɗi ne, wannan jaka wato 200,000 domin ceton ƙasa. Lallai wannan bayani ne yanzu da yake shigowa, irin abubuwan da suke faruwa. Muka ga nan da nan 'yan gwagwarmayar CNSP, musamman ma a wannan lokaci, sun fito suna ƙaryata wannan zance na DW, kamar yadda muka kawo muku zance a baya na cewa da yawansu ba su yarda da sahihancin labarin DW Hausa ba. Gani suke yi ƙirƙire-ƙirƙiren labari ne suke yi suke maka musu kuma, amma har yanzu ba mu ji ta shi kuma DW ɗin ba dai ya sake jaddada batun 'yan Nijar ɗin ko kuma dai ya sake yin dai magana akan wani abu. To bi sauraro, menene ra'ayinka a wannan kyauta da kuma gudunmawa da aljanu suka bayar wa Nijar ɗin domin ceton ƙasa da irin abubuwan da suke faruwa a Nijar ɗin? Rubuta mana a comment section mu ji wani alfanu aljanu za su bayar da kuma irin abin da gudunmuwar tasu za ta haifar wa Nijar. Duk rubuta mana a comment section, za mu zo mu karanta mu ji menene ka rubuta kuma me abun ya ƙunsa. Idan abu ne da za a watsa shi kowa ya ji, za mu watsa shi. In kuma abin dai da ka rubuta ba shi da kai, to dole za mu ƙyale shi. To menene ra'ayinka? Rubuta mana a comment section a ƙasan wannan bidiyo. Muna da bidiyoyi zafafa da muke turowa kullum, irin abubuwan da suke faruwa musamman ma Nijar ɗin, Najeriya da kuma sauran ƙasashe irin su Burkina Faso da Mali da kuma sauran ƙasashen Afirkan da suka yi fice da kuma irin abubuwan da suke ciki a yanzu. Duk muna kawo muku da ɗumi-ɗumi kafin kowa ya san labarin. Muna yin ƙoƙari muna turowa domin ku sani. Shi yasa like ɗinku da subscribe ɗinku shi zai ba ku wannan ikon samun wannan labarai. AMD TV Hausa.